Ɗan takarar gwamna sukutum minista ake bashi in dai da adalci, domin mukamin da aka ba Gawuna, ina tabbatar maka ko 'yar wasan Hausan nan Rahama Sadau, mukamin ta yafi na Nasiru Yusuf Gawuna. Ni a guri na cin fuska ne, domin da ni ne takarar gwamna ba zan karɓa ba, musamman yanayin da ake ciki a Najeriya a yanzu. An kusa kai matsayin da za a baka ma mukamin ka ki karɓa, domin in ka karɓa al'umma za su zarge ka kana daga cikin waɗanda suka zo da wasu abubuwa wanda za su ƙara dagula tunaninsu. To mukamin gwara a baka wanda yake da amfani, wanda za ka amfani kanka, ka amfani musuluncinka, ka amfanar da al'ummarka.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
To farko, Malam Adamu, wato akwai rasuwa da aka yi mana a ƙaramar hukumar Birni ta ɗan majalisarmu na tarayya, Honorable Sagiru Koki. To rasuwar ta ɗan kwana biyu, amma abun farin ciki, abun sha'awa, akwai ɗan majalisarmu na APC, Injiniya Abubakar Bichi, wanda ya ga saboda alaƙarsa da shi wannan ɗan majalisa da mutuntaka da mu'amala da aiki da ake tare da kuma yadda ake tare tun kafin majalisa, ya ga ya kamata ya tattaki ya ɗebo jigajigan jam'iyyar APC a zo a ƙara sabunta wannan alaƙar. To wannan muna godiya, Injiniya Abba Kabiru Bichi. Mu 'yan municipal musamman da muka daɗe ba mu samu wakili ingantacce nagartacce irin Injiniya Sagir Koki ba, wanda ya tsaya akan al'ummarsa, kuma kai kanka nasararka al'umma, kamanceceniya da kuka yi wajen hidimtawa al'umma, wannan yana da nasaba da duk nasarar da ake samu. Yau ƙaramar hukumar Birni ta zama tana ɗaya daga cikin ƙananan hukumomin da suke farin ciki, suka gamsu cewa lalle sun samu ingantaccen wakili a jam'iyyar NNPP Kwankwasiya. Duk da ba ɗan jam'iyya ta bane, amma siyasar yanzu ta kai matsayin ka duba ka ga wane ne yake ƙoƙarin jibantar al'amuran al'umma, ka yaba masa, domin in ka yaba masa to ka ƙara masa ƙarfin gwiwa, kuma wanda baya yi sai ya ƙoƙari ya koya. To wannan alaƙa tasu muna godiya, kuma an zo an yi wa Hajiya addu'a, wanda ya tattara mu 'yan jam'iyyar APC da 'yan jam'iyyar NNPP. Kaga an jefi tsuntsu wato biyu da dutse ɗaya. Ga alaƙa da mutunci da aka ƙara sabuntawa na girmamawa da nuna siyasa ba da gaba ba, wanda duk wani mai faɗa a ji daga kan shi shugaban ƙaramar hukumar Birni da manya irin su Nura Hussaini President, waɗanda su ne ma jam'iyyar NNPP a municipal, domin da su muka yi ta bugawa aka haɗu aka karɓi wannan bawan Allah Injiniya Kabir Bichi, aka yi wa wannan hajiya addu'a. To muna addu'a Allah ya kai rahama kabarinta. Sannan wani abin sha'awa, mutanen ƙaramar hukumar Birni suka ce in ƙara yi wa Sagir Koki godiya, musamman bisa masallaci da yake gina na Hizba da kuma wato matasa 'yan ƙaramar hukumar Kano Municipal da aka ɗiba mutum 24 aka tura su School of Nursing, kuma ya ɗauki nauyin karatunsu daga farko har ƙarshe su kammala wannan karatu, da waɗanda aka ɗauka aka kai wato Adamu Adamu University, su ma ya ce gaba ɗaya karatunsu, duk abin da ya shafi karatunsu ya ɗauki nauyi. To wannan muna godiya. Ga kuma titunanmu yanzu dama guda biyar, na taɓa gaya maka an ƙaddamar da guda biyar masu kilomita 16. To yanzu an kammala biyu, kuma an fara guda uku wadda ta haɗa Tudun Wuzurci da Gandu da kuma Shahuci. To duk waɗannan abu ne wanda yake ya kamata shugabanni ka yaba wanda yake ƙoƙari irin wannan don wani ma ya koya. Kuma da sallar nan da ta wuce, mutum 3,000 ya ba wa shinkafa da kuma kuɗin cefane kowane. To wannan yana da kyau mu riƙa gaya wa al'umma, Adamu, domin wakilai, shugabanni wanda aka zaɓa, ka kalli cewar mutumin da aka zaɓe shi a matsayin ya je ya doka, bayan doka ya zo yana abubuwan da Ya kamata ido ya gani, hannu ya taɓa, baki ya ci.
Amma wai su 'ya'yan jam'iyyarka ta APC, musamman waɗanda suke da madafun iko da kuma waɗanda suke waɗancan zaurika, su duk babu wanda ya abin yaba ne sai ɗan wata jam'iyyar?
Na'am. Ai kaji na ce ya yi koyi da Injiniya Abubakar Bichi. Shi kuma Injiniya Abubakar Bichi ai ɗan APC ne. Shi kuma Injiniya Abubakar Bichi yana koyi da Sanata Barau. Sanata Barau Jibrin Maliya ɗan APC ne. To kaga kenan arzikin daga APC ya gangaro ya zo ya faɗa. Kaga ai a ciki kakaf 'yan majalisun da ake da su na tarayya waɗanda aka zaɓa a Kwankwasiya, kai shaida ne, wa ka ji amansa in ba wannan bawan Allah ba? Kuma mu municipal kusan mun manta ba da wani abu da ake kira wato dimokuraɗiyya ga ɗan majalisar tarayya.
Duk da na baya waɗanda kuka ta yabansu, musamman aikace-aikacen da suka aiwatar.
wanda ka samu ai wanda ya Ai baka taɓa ji na yabi na baya akan wasu aikace-aikace ba.
Ba su yi ba kenan.
Domin na baya abin da ya ko mai da hankali wajen rigima. Kullum ina gaya maka, rigima ya dinga yi a ƙaramar hukuma har ta kai ga ana marinsa, kuma ya dawo ya yi tsawo ya wuce kansa, ya ce ma gwamna yake so. Shi kuma Wannan jan zakara toshe a kurki, kai ba manemin labari ba ne, wani ɓoyayyen labari ne.
Waye ya mare shi?
Amma shi wannan ya zo ya ce in girmama sarakuna, in girmama malamai, in girmama 'yan kasuwa. Ƙaramar hukumar Birni ƙaramar hukuma ce mai daraja da mutunci. Shi ya sa ma muke farin ciki cewar yanayin da aka shiga yanzu na Najeriya, wanda kowa bai san ma ina ya dosa ba, wannan irin alaƙar ita muke so. Duk inda wani shugaba mai hoɓɓasa, mai taimakawa al'umma, mai son al'ummarsa ya haɗu da wani, ko ba jama'iyyarsu ɗaya ba, su haɗa kai su yi abin da ya dace. Yau dai gashi mutanen da ake magana a jihar Kano fitattu, da ka yi maganar Sanata Barau ka ce Injiniya Abubakar Bichi, dole ka ce Injiniya Sagir Koki. Saboda me?
Su uku ne kaɗai ake jin amansu kenan.
Saboda ya shiga su Aka fi jin amansu. Ban ce shauran ba sa yin komai ba, amma ai in ka ji an ce gari kaza duk yan kaza ne, to mafi rinjaye ne suke aikata wannan aikin. Aka ce ai mutanen municipal mutanen kirki ne duka, to abin da ake nufi mafi rinjayen mutanen ƙaramar hukumar Birni mutanen kirki ne. Saboda haka waɗannan zaɓaɓɓu zaɓaɓɓu ne waɗanda suka ɗauki faɗar Allah da Annabi, suke kyautatawa al'umma. Ka san Annabi ya yi wa shugabanni addu'a, ya ce duk wanda yake ƙuntatawa al'umma, ya Ubangiji ka ƙuntata masa, duk wanda yake kyautatawa al'umma, ya Ubangiji ka kyautata masa. To su sun ɗauki kyautata saboda rayuwar nan takaitacciya ce. Duk abin da za ka yi a gajeren lokaci ne, Adamu.
Amma na ji ɗazu kana batun cewar Injiniya Abubakar Kabir yana koyi da Barau Jibrin.
Barau Jibrin.
To shi kuma Barau Jibrin ɗin da wa yake koyi?
Shi Barau Jibrin ai ya daɗe, halayensa ne haka. Ai shi yasa ake so kai abota da mutumin kirki. In kai abota da mutumin kirki, kirkin za a koya. In kai abota da mutumin banza, ba za ka yi abin da yake na daraja ba. Cewa aka yi ma a gari, ko baƙo kai a gidanka, to kar ka zaɓa masa abokan da za su zauna, ka ƙyale shi, kwana 2 3 za a ga ya nemo. Idan mutumin kirki ne, za a ga ya shiga cikin mutanen kirki masu yin sallah da ibada akan kari. Idan kuma saɓanin haka ne, za ka gani da idonka. Saboda haka Barau Jibrin ai karansa ya kai tseko, ya yi hudda da duk gwamnonin nan da ka sani. Malam Ibrahim Shekarau ya yi hudda da shi. A Malam Ibrahim Shekarau ya san waye Sanata Barau Jibrin wajen kyautata da kima da mutunci. A Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi mu'amala da Sanata Barau Jibrin, har ma kwamishina ya bashi, ya san yana da kima da mutunci. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi hudda da Barau Jibrin, ya san waye Barau Jibrin. Barau Jibrin kusan sai dai ka ɗauki wasu halayensa ka yi koyi da shi, saboda Allah yana fito da mutumin kirki ba tare da ya koyi wani abu ba. Su kuma mutumin kirki kana gaya wa al'umma irin kirkinsa domin su yi koyi da shi. Saboda haka Injiniya Sagir Koki, muna godiya. Mu ƙaramar hukumar Birni, wato ina tabbatar maka bakinmu wato ba zai iya faɗar irin misalan abubuwan da ka zo kake yi ba a ƙaramar hukumar Birni. Sai dai in ƙara kira ga mu 'yan ƙaramar hukumar Birni cewar A yi kwamitoci wanda za su kula da taransifomomi waɗanda aka saka da waɗanda aka gyara da sololi, domin shi shugaba in yayi abu so yake ku nuna kun yi farin ciki da abun. In kuka kula da shi, ba duk abin da ya lalace sai an nemi shugaba an ce taransifoma kaza an ci sace kaza, honorable ka ƙara saya. Abin da ake so in aka yi gaba an yi gaba kenan, an ajiye waɗannan shaura waɗannan. So muke mazaɓun nan kakaf da muke da su guda 13 na ƙaramar hukumar Birni, kowane farin ciki ya tafi ya tabbatar da cewar zaɓin da aka yi na Injiniya Sagir Koki zaɓi ne na al'umma wanda kuma yake da alaƙa da mutanen kirki.
A ɗazu kana batun wannan abubuwan aikin alkhairi da sauransu.
Na'am.
Kana nema ka gama maganganun naka ba kai godiya ga uwar jam'iyyar ku ta APC ta ƙasa ba, musamman mukaman da ta bayar a 'yan kwana-kwanan nan.
Gaskiya ne, an ba da mukamai kwanan nan.
Ga na baya bayan nan ɗan takarar gwamnan ku Gawuna da aka bashi, duk baka yi musu godiya ba.
Ƙwarai kuwa. Nasiru Yusuf Gawuna.
ko su ba
To shi wannan mukaman waɗanda nake ganin zan yi godiya shine irin na su Musa Iliyasu Kwankwaso, su Maji Daɗin Kiru, su Dr. Fauziya 'yar Yohanasu Buba woman leader, ka fahimta, irin su Ƙaraye Algon ciyaman tsohon kwamishina, waɗannan da duk aka ba su. Amma kullum ina faɗa, ɗan takarar gwamna su kutum minista ake bashi in dai da adalci, domin mukamin da aka ba Gawuna, ina tabbatar maka ko 'yar wasan Hausan nan Rahama Sadau mukamin ta yafi na Nasiru Yusuf Gawuna. Ni a guri na cin fuska ne, domin da ni ne takarar gwamna ba zan karɓa ba, musamman yanayin da ake ciki a Najeriya a yanzu.
Ta ya aka zama cin fuska?
An kusa kai matsayin da za a baka ma mukamin ka ki karɓa, domin in ka karɓa al'umma za su zarge ka kana daga cikin waɗanda suka zo da wasu abubuwa wanda za su ƙara dagula tunaninsu. To mukamin gwara a baka wanda yake da amfani, wanda za ka amfani kanka, ka amfani musuluncinka, ka amfanar da al'ummarka, ka yi abin da kowa zai ɗaga hannu ya maka addu'a.
Nan fa batu ake na ilimi fa.
Amma Ai batu na ilimi menene? Ciyaman na PTA, kamar ciyaman ne na PTA na makaranta a ce makaranta Ƙwarai kuwa.
Mukamin da aka ba Gawunan kenan. Ciyaman na PTA.
Ba mu kaga ai kai kayi karatun boko mai zurfi, kuma ka sani duk wata university ko me aka naɗa ka, in makarantar nan ta zauna ta ce sai wanda ya zana JAMB yake da ƙididdigar alƙalima 100 da kaza ko 200 da kaza shine zai shiga wannan makarantar. Baka isa ka shigar da wani ko da ya rage maki ɗaya, sai mai makin da ake so. To ta ina mu 'yan siyasa abinda muke so hidima al'umma. Ko da waje ne aka aje ka inda za ka ɗauki matasa aiki, ka sama musu abin yi, ya zama mutane sun amfana da wannan wajen, ba gurin da za ka je ka zauna kana tambayar ya ake ciki, ya za a yi, ba za ka yi wa kowa alfarma ba.
Amma an ce lokaci tuwo ai ya fi tuwon daɗi.
Kuma rayuwar nan da take ciki, Kaga akwai tuwon da za a ce ka zo ka ci saboda guba ce a ciki, ba za ka ci ba. Me za ka yi da shi? In ka ci mutuwa za ka yi. Ni wallahi ban gamsu ba na kuma goyon baya, kuma ba na farin ciki da wannan mukamin da aka ba Gawuna, domin mukami ne na ƙasa ƙasa irin mu. Gashi an ba irin su Musa Iliyasu, irin su fa aka ba su Maji Daɗin Kiru, su Dr. Fauziya, kwalejin kaza, Ekiti, Kogi, ina ne, gashi nan an ba da shi raɓaɓa. To irin wannan mukamin nan fa muke ta gwagwarmaya da Kwankwasiya. Amma Kwankwaso lokacin da aka yi zaɓe, Malam Ibrahim Shekarau ya kada Ahmad Garban Bichi, shi ya ɗauki ya sungumi sunansa ya miƙa fiye da gama, aka je aka naɗa shi, aka yi masa minista. A baka minista ka shiga cikin jerin ministoci, ka raya jiharka, ka raya jam'iyyarka, ka taimaki al'ummarka, ka yi abin da ya dace.
Ta ba jihar Kano kuna da ministocin waɗanda suke wakiltar mu
A'a, minista yana yawa. Suwaye suka kafa gwamnatin? Ba jihar Kano ba ce? Ita ce mafi in aka ba jihar Kano minista biyar ba a bata ba, baka ga mu guda ɗaya ma aka gutsura mana ba a matsayin biyu? Ko Jigawa nan ƙuri'a nawa aka samu? Ka fahimta? Amma dubi ministan da aka bata. Duk da a wannan ma ba ban zo fage na irin wannan ba, Malam Adamu, domin ita gwamnati duk lokacin da aka kafa ta kana dubawa ka ga suwa aka fara naɗawa a mukamai. Shin an ɗora ƙwarya a gurbinta? Ka ɗauki Badar daga Jigawa ka yi masa ministan tsaro, kuma Badaru abin da ya dace ka bashi ministan kasuwanci, saboda kasuwa ya sani. Ka ɗauko, ai Allah ma da kansa cewa ya fasalu ahali zikiri in kuntum la ta'lamu. Ka ɗauko ma abota abu.
Ka nemi ma'abota abu. Yanzu maganar tsaro ake, mutanen da aka ba wa tsaro 'yan arewa, babu wanda ya san tsaro. Ta ya za a yi? Ya kamata mu tsaya mu gaya wa kanmu gaskiya. Jam'iyyar APC, duk waɗannan abubuwan ba za su kai mu ko ina ba, Malam Adamu.
Amma duk hangen da ita jam'iyyar take ta yi na cewar an samu nasarori, musamman a wannan ɗan lokutan da shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya kwashe.
An samu nasarori, amma nasarorin ba su kai mu da ƙirji ba.
Ba kwa gani?
Babu wani hange da jam'iyya take da shi a ƙasa. Ina gaya maka, ni ɗan APC ne. Babu wani abu ni a matsayina na da hankalina, domin shekaru na nawa? Duk wanda ya kai shekara 50 ya haura, ai ya gama mallakar hankalinsa, ya san da abu. Duk waɗanda suka yi mulkin nan a Najeriya, wane ne ban san mulkinsa ba? Tun da aka fara dimokuraɗiyya daga lokacin Shagari, da ni ake yi daidai gwargwado, na san abin da na sani har zuwa yau. Saboda haka yanayin Najeriya baya muke komawa. Abubuwa da dama mu 'yan APC ba ma jin daɗin su, daurewa muke. Ya kamata shugabanninmu su tsaya.
Akwai lokaci zai zo kenan za ku juya jam'iyyar taku baya kenan.
Shugabanninmu akwai dama har yanzu, shekara ɗaya aka ci, akwai huɗu. Kuma muna addu'a, kuma muna ƙara kiran al'ummar Annabi su ci gaba da addu'a. Ba abin da ya rage wa ɗan Najeriya yanzu in ba addu'a ba. Addu'an nan ita kaɗai ce mafita. Kuma Malam Adamu, zan yi amfani da wannan damar. Akwai wasu fitattun 'yan siyasa, kuma duka aminai na ne, abokan gwagwarmaya, da suke cacar baki ko kuwa suke tone-tone a kafar yaɗa labarai, da Garba Kore Dawakin Kudu da Ali Bichi. Ina roƙonsu, ina kira su yi wa Allah, su yi wa Annabi, a dakatar da abun nan haka, domin tone-tone a juna ba inda zai kai mu. Mutane a yanayin da ake ciki yanzu kullum so suke su ji me za mu zo musu da shi na wanda zai sa zuciyarsu ta yi sanyi. Mu dakatar da wannan, mu ci gaba da gwagwarmaya. Malam Ali Bichi, ka kafa gwamnati, mu muka zo da muna tare. Ɗan APC ɗan Kwankwasiya ɗan NNPP ne, ko kuma ɗan Kwankwasiya ɗan Gandujiya ne, ɗan Gandujiya ɗan Kwankwasiya ne. Amma ita Kwankwasiya ita ta haifi Gandujiya, ita ce uwa uba, domin lokacin da Kwankwaso ya gama mulkinsa ya kinkimi arzikin gaba ɗaya ya ɗorawa Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yanki labi, da ya yanki labi Kwankwaso ya ce gashi can. Ire-irenmu da ni da irin su Garba Kore muka bi shi, saboda muna ganin ba za mu sariyar da haƙƙinmu ba. Mun wahala an kafa gwamnati, APC ta haɗu da Ajigarau, an kafa gwamnati, mu ƙyale. Irin su Malam Ali masu ra'ayin aƙida, ra'ayin riƙau, suka tsaya a bayan Kwankwaso, suka ce tunda Kwankwaso bai motsa ba, ba za su motsa ba. Ƙarshe suka naɗa ƙafar wando, suka zo suka ga muna ta yin bundun-bundun, suka rarake mu. Bayan shekara 8 ludayin yana kan dawo, da suka rarake mu, yanzu abin da ya kamata, Malam Ali Bichi, ai a jawo mu a jikika, a ci gaba da mu'amala da zumunci.
Kun ja su a jiki lokacin da kuke cin naku tuwon.
To ai su ba za su je ba. Kana ji fa na ce mai ra'ayin riƙau. Ra'ayin riƙau ko me za ka ce masa ba zai yi ba. Amma shi kamar yanzu ɗan APC, ka fahimta, ko kuma ɗan Gandujiya, kamar tsakanin kudu ne da arewa. Kwankwasiya ita ce arewa, Gandujiya ita ce kudu. Duk lokacin da ka tafi kudu nema, ina kake so ka dawo? Arewa. In aka ce ba za ka dawo arewa ba, kaga ai aikinka ya lalace.